Yadda yake mun sha wahala kafin a yi accepting din.
Kafin a karɓe ku.
Even though akwai wayanda already sun fara abin da muke yi, amma ba su irin kawo shi to this level ba, this level ba. But Yawwa, exactly.
Ba su kai inda kuke ba.
No, but I won't say that. Amma irin like su ne foundation ɗin, su suka kafa foundation. Kin gane ai? To wannan samun acceptance din a society ɗin, wannan shi ma challenge ne sosai.
Wato kafin ka samu dai mutane su karɓe kama wani aiki.
Exactly. Yes. And then akwai kuma the second challenge shine na irin like wayanda za su yi sponsoring ɗin. Don mun kawo wani point that, kin gane, da kuɗin mu muke duka abubuwan da muke yi. Kuma kin ga like mu students ne, ba wai muna yin wani sana'a ba ne mai kwari da za mu support music. Kuma music ɗin requires money irin sosai.
Wato dole sai an zuba kuɗi za ku iya yin harkar waƙar sosai.
Kawai the only advantage that we have shine mu muke aikin mu da kanmu.
Ku kuke komai da kanku kenan.
Komai da komai mu muke.
Shooting video ɗin da komai.
Yawa, to inda abin ya zo mana da sauƙi kenan har muka yi surviving to this point. Amma at some point akwai wasu abubuwa da you need, irin akwai wasu irin promotion da kana buƙatar wasu irin kuɗi. To wannan ma challenge ne gaskiya.
To amma to ya kuka samu kuka kai ya zuwa yanzu? Like ya kuka samu kuka tsallake waɗannan ƙalubalen da ka lissafo mana yanzu?
Gaskiya yadda muka yi, in na ce ga yadda ya abin ya faru na yi ƙarya. Kawai dai ikon Allah ne. Banda wannan kuma mun sa hard work sosai. Dan mun yi working very very hard for abin da muke yi sosai fiye da yadda ma mutane ke gani. We have worked very very hard.
To ɓangaren kaman iyalai fa, kaman ɓangaren 'yan gida, iyayen ka ko wani abu, duk ba ku fuskanci wata matsala ba ko wani abu?
Gaskiya right from tun kafin ma My dad has always supported me and encouraged
Tun daga fari kenan. Wato mahaifinka ya goya maka baya.
Exactly. Both ta wajen uwa ta wajen uba da sun support na, kuma suna kallon abubuwan da muke yi. Suna keeping watch duk inda za mu je, duk garin da za mu je suna gani, kuma sai mun kira su mun gaya musu za mu je waje kaza. Wayanda muke tafiya tare da su duk sun san su, duk family, irin duk family ne, irin in an zo, kin gane, za a zo gida a yi magana, a wani kwana biyu kaza kaza, a nan da kwana kaza ma za mu yi tafiya, za mu je kaza, ga so so achievement ɗin da muka samu da muka je gari kaza, kin gane ai.
Na fahimta.
Mun yi tafiya kuma ana keeping track abubuwan da muke yi, ana watching abubuwan da muke yi.
To bari in taɓo ta wani ɓangaren. Ka san ni na lura da cewa, kuma na san masu kallon mu masu lura da cewa kai ma abinci abinci ne. Saboda kullum kana magana abinci, kullum ka sa wannan abincin ka ce kaza, kana son abinci. Menene abincinka da ka fi so ka ga kana ci? Babu?
So,
Abin sa abinci ya kai haka?
Ina son abinci da dama. Abinci shine rayuwa. In ba abinci, forget. Duk wani jin daɗi ya ƙare a abinci. Ya so shine ni kuma ina son abinci. Duk a kai a jiya da abinci.
Duka kawai.
Ya, amma I must say ina son jollof rice. I like jollof rice. Bana taɓa cewa jollof. The time da na taɓa taste amma bai mun daɗi ba ne.
Wato ka ci bai maka daɗi ba.
Ya, bai mun daɗi ba gaskiya. Amma ina cin burger shi ma, I'm very selective when it comes to burger. Akwai burger inda ya zan ci, amma kin ga like ba wai talla nake son yi ba ko wani abu. Amma na je, mun je Dubai, mun je McDonald's, to amma burger ɗin su
Bai maka ba.
Irin yawa bai mun ba, kin gane? Amma irin a nan gida, a nan Kaduna akwai wasu wajaje, wasu wani waje, particular waje wanda na je burger ɗin su is very good.
Yana da daɗi. To shi kana cin nasu burger.
A ina ci, ana ci.
To bari mu bar batun abinci, ka san mu ba mu sha ruwa ba har yanzu, sauran mu awa 4 ko 5 ba. Akwai bancin yin waƙa da kake yi yanzu, Da yake kana makaranta, baka gama makaranta ba. Akwai wani abu da kake so ka yi nan gaba a rayuwarka wacce ba waƙa ba ce ba?
Da yawa.
Irin me?
Ina so in zama chef. Ina son buɗe restaurant.
Kai ka dinga dafa da kanka ko kuma ka ɗauki wayanda za su dafa maka?
Duka.
Ka iya girki ne?
Eh mana.
Ha, irin da me da me ka iya girki? Ko girkawa?
Na iya dafa abubuwa da dama, na iya dafa.
Irin su indomi ko? Amma da gaske kake yi ko wasa kake yi?
Wallahi da gaske nake.
To me yasa hakan yake, me yasa buɗe gidan abinci yake burge ka ko ya zama to ɗaya daga cikin abubuwan da kake so ka yi nan gaba?
Kawai ni na son ga ana dafa abinci.
Saboda tsaban san abincinka kana so ka zauna ka ga ana dafa abinci. To yana da kyau. To wato abinda ilimin tafiyar da kake karatu baka so ka yi amfani da shi nan gaba?
Eh, ai na riga na fara amfani da shi.
Oh, to kaga ba waƙa ba kuma buɗe gidan abinci ba ne ba kaɗai.
Na riga na fara amfani da nake koya. Da ba.
Me da me, irin me da me kake yi?
Yeah, sure.
Irin da me da me kake yi?
Kin ga a mene ke da abinci wai?
A ba abinci ba. Ilimin safiyan da kake karatu yanzu a makaranta, ka ce za ka yi nan gaba kana so ka yi amfani da wannan digirin naka ka samu aiki ko ka samu abin da za ka yi da shi. To irin me da me kake yi? To irin me da me kake yi shi nake nufi.
Ok, na gane me kike nufi. Abin da na karanta a makaranta, it has to do with the construction industry.
Gine-gine kenan, gine-ginen gidaje.
Harkan gine-gine. Mu muke costing ɗin, yes, mu muke costing ɗin gini da estimating ɗin abin da za a kashe a gini. Kin gane ai?
Eh, na fahimta.
Gaskiya first project ina da na fara yi a nan gidanmu ne. Nan inda ma nake zama haka yanzu hakan nan.
Kai ka gina?
Yes, no, ba wai ni na gina ba, is there already, amma irin ni na yi renovating cikin wannan ɗan hutun corona ɗin ne ma. So ni na yi supervising, na je kasuwa muka
Wato kai ka sanya ido, kai ka ɗauki ma'aikata, kai kai komai, kai ka gina yadda za a ginin zai fito.
Yeah, design na interior. Exactly. So yeah, I think mun riga mun fara wani abu so.
A to gaskiya.
Ban yi publicizing ɗin shi ba saboda irin like I feel
Ba yanzu ka publicizing.
Ah, yeah, so.
Baka sani ba, kila a cikin masu kallon mu akwai wanda zai baka wani aiki, zai zo ya gyara mana gidanmu. To ka gani.
You're good at
Well, likita yanzu, I don't know if I should say ya yi retiring, then shi ya fara yin.
Wato ya daina waƙa kenan?
Yeah, amma yanzu is into irin video abubuwa haka, cinematography.
Wato harkar ɗaukar bidiyo yake yi.
Yeah, big time, big time. So, yeah, ya yi aure ma recently.
A ya aure, haba. To masha Allah, masha Allah. To wa yake rubuta maka waƙoƙinka? Na san mutane da za su sani.
A ni nake rubuta waƙoƙi duka.
Dukkanin waƙoƙinka kai kake zama ka rubuta su da kanka?
Duka.
To waƙoƙin da kuke a gurbin ku ba? Waya ne?
Kuma suna rubutawa da kansu duka, kowa da kansu yake rubuta.
Kowa da kanshi yake rubuta?
Yeah, sai dai an haɗu ne ana irin rubbing mind sai a haɗa a rubuta.
Wato a haɗa kai a zauna
Kowa da kansu yake rubuta, yeah. We have already trained ourselves for that, so yeah.
To, masha Allah. To kai Malam Haruna, na ga waƙoƙinka na gambara ne yawanci, wato hip hop. Me ya baka sha'awa ga bin wannan fannin na waƙa, duba da cewa a arewacin Najeriya mutane ba su cika yin gambara ba, ko ba a cika samun waɗanda ke waƙoƙin gambara ba?
Well, akwai reasons da yawa da yasa nake yin rap.
Akwai dalilai da yawa ke.
Yeah, amma dalili farko shine shi rap. In ga irin waƙan singing, za ka iya kawai singing ne ka tabbata kalma ɗaya. Irin, "Madina, Madina," kawai kin gane, but amma rap za ka faɗa wani abu ne wanda It requires irin thinking, kin gane?
Wato kana nufin idan za ka yi rap za ka fi iya faɗan abu mai ma'ana kenan.
Exactly. Rather than irin mutum zai singing, kin gane?
Na fahimta.
Kuma ni gaskiya for me, idan na yi ina singing ba ban singing ba, but idan na yi rap, irin mutane su irin feeling din abin da nake in na yi rap, kin gane?
Shi yasa-
Ni kaina na fi samun wannan pleasure din irin cewa, yeah, I've done something irin idan na yi rap, kin gane? Yeah.
To nan gaba akwai shirin da kake yi na yin waƙar, wato haɗin gwiwa, wato featuring da wani mawaƙi, musamman ma daga kudancin Najeriya?
A sosai ma kuwa. Mu we are open gaskiya, duk wanda yake son ya waka da mu, wallahi we are open.
Amma akwai wanda ka riga ka tsara cewa za ka yi da shi? Kun riga kun yi magana da ku?
Gaskiya
Tukunna.
That is meant to be a surprise. Gaskiya amma
To ba za ka faɗa ba kenan, ka fi son mu gani.
Gaskiya ba zan iya faɗi ba, amma recently akwai babbar mawaƙiya wanda suke Mavins Record, Dija, ni aiki da ita. Currently muna da aiki akan waƙa har yanzu, amma irin mun kusa gama, za mu sake shi very very soon.
To yanzu da ake zaman gida ana coronavirus ta bi ta addaba duniya, mun ga kayi wata waƙa da Fizi, Fizi ɗan uwanka ne ko?
Yes.
Yawwa. Mun ga kayi wata waƙa da Fizi ta COVID-19. To wannan waƙar me ya ja hankalinku, wato kuka ji ya kamata ku yi wannan waƙar?
Okay, well, kamar dai da ke ce muna zaune a quarantine life ɗinmu, mun zauna ba ma komai. To kawai sai ina zaune, kawai sai na ji wato shi Fizi kenan yana ya yi playing waka. Ya riga ya waka, ni ba ma san da ya wakan ba, ya yi wakan da na ci sai na ce kai, na ce wow. Na ce sai playing wakan nan ji da na ji ya play, sai na ce ah no, abin da zai faru yanzu ya mun creating space zan saka nawa albarkacin Yau ba sai to dan da muka zo abin melody inda ya sa was so irin soothing, irin kin gane, ya da daɗi sosai.
Ɗinka, eh.
So da na zo na fara rubuta verse ɗina kenan, dan shi kin ga irin da ya fara verse ɗin shi ya fara ne a irin cewa irin abin kamar comedy, irin yana so ya fita gida babu daɗi, ya yi can ya sai na ce okay, to let me try and irin ba da information a cikin abin, a cikin shagala, kin gane ai.
Eh, wato a ba mutane shawara kenan.
Eh, exactly. To shine na rubuta verse ɗina. Ko da na zo rubuta verse ɗin ma akwai wasu wajaje da na taka dai, I was like, kai, can I even complete this? Da zan ce mai kawai ya gama waƙar shi.
Za ka iya kai ƙarshe kuwa.
Ya da zan ce gama waƙar shi kawai sake, sai na ce ah, let me just try and do something. I know people are expecting something like this. Kawai shine da na yi.
Wato kun yi ne don ku baiwa mutane, musamman na san kila matasa 'yan uwanku, shawara kan zaman gida. To kana ganin wannan saƙon ya isa gare su?
Gaskiya ina ganin ya isa, saboda mene, a Instagram page ina kullum da safe idan na tashi na kunna na shiga mentions ina yawan ganin mutane suna tagging ina da waƙan, suna rubuta su ko suna saka irin sanitizer.
Na bayar haka.
Yeah, so ina ganin sabon mai ya isa.
To masha Allah. To akwai wanda ya biya ku da kuka yi wannan waƙar ko kuma kawai?
Babu wanda ya biya mu gaskiya.
Haka nan kawai ku da kanku ne yadda ka faɗa. Ok, to Haruna, a ƙarshe wace shawara kake da shi ko wace shawara za ka bai wa matasa waɗanda ke ta?
Na yi wata tambaya mai ya za su yi, ya za su yi ne ne. Gaskiya the best thing to do shine ka bi umarnin iyayenka. Saboda su sun fi mu sanin ka. Kin gane ai. Amma kuma wayanda already an bar su suna yin waƙa, abin da zan ce shine kai ko bai kamata ba, yawwa, shine.
Bai kamata ka yi da To yadda kake magana haka sai na lura da wani abu, kamar irin kana da sakonnin da ke shigo maka da yawa. A rana mutum nawa, musamman ma na san kafa amfani da shafin ka na Instagram. A rana ɗaya akalla mutum nawa suke leko Instagram ɗinka, saboda ana gani ana rubuta?
Profile visit? Well, gaskiya Shi profile visit din yana aiki ne da irin in kai post, in kai wani post wanda irin yake attracting mutane ko mutane ke Yawa, wasu za su ɗauka post ɗinka su tura ma wasu, kin gane?
Wanda zai janyo hankali.
So da more ana haka zai dinga ƙaru. So duk sanda na sake wani post haka, profile visit ɗin yana kaiwa kusan 60,000, 70,000 haka.
60,000 a rana ɗaya?
Yeah, amma a normal irin rana haka yana tsaya irin 40,000.
Yadda kake faɗan shi kamar ba wani abu ba, irin 40,000 a rana
ɗaya. To ai yana kaiwa har 100,000.
To.
Yeah, yana kaiwa har
Lallai kam. To. Tambaya ta gaba ita ce, wace shekara ka fara waƙa kuma me sunan waƙar ka na farko?
Yana manta wani shekara.
Ya manta.
Kamar
Amma kai tunani kana wani aji kenan in ka manta wace shekara?
Gaskiya ya daɗe ba. Ina JS ne ko?
JS?
Ina JS3 ne ina ga.
To, amma ba za ka iya tuna waƙan ba?
Gaskiya bai da suna, kawai sunan waƙar My Track, Track 1.
To kalmomin waƙan ba?
Gaskiya ba zan iya tunanin da waƙan yake.
To, bancin shi da kake SS1 zuwa SS3 ɗinka, na san ka sake waƙoƙi da yawa. Ka tuna guda ɗaya yanzu mu ji.
Gaskiya akwai waƙoƙin da muka yi irin, daga baya ne na fara waƙa ne kaɗai, amma almost all the time irin in group muke waƙa. Amma mun yi waƙoƙi, mun yi su
Ok, lokacin ba kai kaɗai kake yi ba, na fahimta.
Yeah, mun yi Swagger Baby. Swagger Baby shine first irin waƙa da muka taɓa yi wanda ta samu ma karɓuwa irin within ourselves ma, ba ma wai mutane da. To shine Swagger Baby.
To wani ya ce, waɗanne makarantu ka yi, wato tun daga secondary har zuwa jami'a? Tun daga primary ma dai, ina je.
Well, na yi daga nursery, na yi Quintessence, na yi Artec, na yi Legacy.
A ina ne?
A nan Kaduna. Na yi Legacy School, na yi daga Legacy School muka zo muka koma Zaria, na yi Contemporary Life School, sannan muka dawo na yi Youth Star, da muka dawo Youth Star daga nan sai na je JMA Premier, na yi JS1.
Duk kai kaɗai?
JMA Premier, yeah, daga mun yawo daga JMA Premier na koma FGC. So a FGC ne na yi graduate.
FGC Kaduna kenan.
Yeah, FGC Malali.
Wanda yake Malali?
Yeah.
Ok, na san makarantar. To, tambaya ta gaba ta ce, ta yaya ka tsinci kanka a music industry? Wato a fagen waƙoƙi kenan.
Ok, a gaskiya kamar yadda dai na faɗa, ni kawai ina waƙa na ne. Dan lokacin da na fara ma waƙa a school, wani friend ina ne na jawo, yana yawan son waƙa, to mu muna da studio a gidanmu lokacin. To irin na ga yana son, Bayarabe ne, na ga yana son irin, na ga yana son waƙoƙi, yana son yin waƙa. Sai na jawo shi na ce mai, "Kana son kai waƙa? Muna da studio, zan iya kawo ka saka mu waƙa." Sai irin yayi
So, tsaya, tsaya, kafin ka ci gaba, kafin ka ci gaba. Kuna da studio a gida kuma lokacin baka fara waƙa ba, kai wake amfani da studio?
Eh, ana aiki a, like, lokacin MDC studio ake kiran studio ɗin. Irin akwai masu zuwa suna yin waƙa Hausa haka.
Ok, mutane daga waje wato ke zuwa su waƙa.
Yeah.
Ok, to ci gaba da labarin.
Idan sun gama ne sai irin mu kuma sai mu dan shiga, sai mu dan yi na English ɗin mu. Ina na kallon ba ana wani riga da
To ci gaba.
To, shi ne na zo na kira shi, na ce mai ya zo gidanmu, na mai kwatancen gidan. Ya sha mawasa nake yana mai irin ya sai ne kawai shi kuma ya zo. Da ya zo kawai sai ga studio ya ce, "Kai," ya ce, sai na ce a wurin studio. Kawai sai na ce mai, ai ba wani abu, kawai ban sa a sani saboda irin. Shi ne sai muka shiga studio ɗin. Da muka shiga, na haɗa, dama na haɗa wani kiɗa already, sai ya saka verse ɗin shi, ni ma na saka verse na. To bai da waya a lokacin, ni ina da waya. Sai ya ce da Allah zo da waƙa makaranta. Na zo da waƙa makaranta sai in tura a wayan abokin shi. To sai na ce mai gaskiya ba zan zo da waya a makaranta na ba, sai dai under one condition.
Ya gaya ma kowa cewa fa sai ya shiru da bakin shi, kada ya gaya ma kowa cewa ya yi waka ba kuma wai da
Ko ya yi.
I used to be the irin shy type of guy, kin gane?
Wato ba ka son shiga mutane, ba ka son hayaniya.
To kawai bawan Allah nan da na je makaranta, bayan na tura mai waka, kawai sai dai kawai na ga ina tafiya sai ga ana nuna ni. Ina tafiya sai ga ana nuna can kawai sai na ga ma kawai playing waka aka zo aka yi. Gaba na ya faɗi. Na ce mai ki ya saka ma haka? Ya ce ai ina kawai in ya kuɗi wai yanzu haka ma muna da performance ranar Saturday. Na ce kai.
To.
Ni zan tsaya gaban mutane? Ya ba zan iya tsaya gaban mutane ba. Ya ce ai kawai sai inda za mu yi, kawai we are in this now kawai. Kawai sai na ce
Irin wato ka tsunduma kenan, dole babu yadda za ka yi.
To haka fa na je na dinga habbaci sai da na kasa yi saboda zan yi performing. Sai ran da muka zo yin performing din, ina fasowa kan stage kawai na koma.
Ka kasa yi kenan.
Wallahi na koma, sai can na ƙara legowa sai aka yi ihu kawai, sai shine na samu courage. To that was the beginning.
Tun daga lokacin kenan kawai. Amma dama dai kana da sha'awar yin waka kenan, kana yi a gida kenan koko?
Gaskiya ni na fi sha'awan kiɗoɗin ne, irin kiɗoɗin nake so.
Ok, haɗa kiɗi.
Ni a lokacin ma ba wani turanci nake ji ba ma da zan magana ma me ake faɗi a waka. In gane a kawai irin flow din ne da inda beat din suke so.
To ɗaya ɗaya in tambaye ka. Ina ka koyi turancin ka? To tun da dai ka dai iya turanci sosai a waƙoƙin ka, ka ce wai kai a lokacin ba turanci kake ji ba. Kai turancin ka ma kana magana kamar wani ɗan Amerika ai ko?
Well, gaskiya waka shi ne sa na iya turanci. Da ce ba na waka, I don't think zan iya wani turanci tsakani da Allah. Saboda waka nan ne ya sa ni na curious, ina da curiosity. Ina zuwa
Kana da son sanin abubuwa kenan.
Ya, ina kallon celebrities, irin yaya suke yin interviews, ya suke answering questions
Da suke hirar su.
Da kuma rubuta waƙan nan ya sa ni kullum ina cikin dictionary, kullum ina cikin dictionary. Wani lokaci ma sai in haɗa wani word, sai in shiga dictionary in nemo word ɗin ga ko akwai shi, ga yana existing, me ne bin shi.
Sai ka zauna kai ta duba kamus.
Yes, abin da nake kenan.
Wato haka nan ka turancin ka ya buɗe. To bari mu je ga tambaya ta gaba. Ya ce yaya batun waƙar ka da Rahaman Jago? Allah ya sa na faɗa sunan daidai, haka ake faɗa.
Rahman Jago, eh, ya.
Yaya batun waƙar ka da Rahaman Jago da Zlatan? Me yasa baka sake shi ba?
Well, ai ba waka na bane, wakan Rahman Jago ne. So probably saboda corona ɗin nan ne shi yasa na san cewa ba
Ba a saki ba.
Yeah.
Za a sake shi.
Very soon, yeah.
To amma za ka iya gaya mana wani abu akan waƙar? Hausa kai ko Turanci kai a cikin waƙar?
Gaskiya Hausa ne, na Yarbanci.
A da Yarbanci? A to gaskiya ne. Wani ya ce me yasa talent ɗinka bai kare ba?
Gaskiya ba sani ba. Well, gaskiya ni ma ina yawan ganin irin questions ɗin nan cewa irin where am I getting my talent from, menene ne. Gaskiya kawai shi wannan da ba haka nake ba. Kawai hard work ne, in kana kasa hard work a abu, abin da yake ma wuya zai zo ya daina ma wuya. Irin
Wato in ka sa ƙwazo.
Yes, da ka sa kwazo a kan kawai wannan abin.
Da Allah.
Kai wannan abin.
A wuce ni kuke nufin ga?
Kake yi.
A to ya aka yi ake wuce ni?
There's nothing like wani natural talent ko wani irin wai
Tambaya ta gaba na ce
tsananin practice ne kawai da irin tsantsan
Wato duk baiwa ne mutum da sai ya tsaya ya sa hankali ya mai da
A wai yasa kuma network ɗina fresh yake tafiya.
To Tambaya ta gaba ta ce wace hanya za a iya samun waƙoƙinka?
A riƙe Wajen sakan 8.
Check Arewa Rulers.
Idan za ku saurari waƙoƙin ku dinga shiga Apple Music, ko ku dinga shiga Spotify, ko ku dinga shiga Deezer ko Boomplay, kawai na platforms sun, saboda ta nan ne idan kuka saurari waƙoƙin mu za mu samu kuɗi.
Uwarka.
Gane, ta nan ne aka saurari waƙoƙin mu za mu samu kuɗi, amma if you are just irin downloading kuma it's very easy ka samu waƙoƙin ka nan.
A waje ya yi
Wato ba abu mai wuya ba ne ba.
Yeah, ba abu mai wuya bane. It's even harder ka je Google kana neman waka.
Da su shiga Spotify ko ne.
Ya fi wuya mutum ya je Google, wato ya fi sauƙi su je Spotify da sauransu da su je
A hanya kawai. Eh, na zagaya.
Idan aka yi haka za su sosai.
To tambaya ta gaba, yaushe za ka yi aure?
Ake student ne, sai ya gama makaranta zai aure.
Ah, dan kai ɗalibi ne shi ke ba za ka yi aure yanzu ba?
Haba, abubuwan ake sun yi yawa.
Eh, to haka ne. To wata tambayar makamancin ta baya. Tambayar ta ce, idan ka samu mata yau, ka shirya?
Gaskiya ban shirya ba. Sai na gama makaranta. Dan babu wacce zan je gaban babanta ce zan aure ban gama makaranta ba. A ɗauke ni serious mutum.
Wata ɗauke ka wanda ya san me yake yi.
A to sai na gama makaranta na. Ni kai na zan fi zama.
To yanzu kana wani aji ne a makaranta?
Ah, ina level 5.
Wato kana aji 5 kenan. Shine aji na ƙarshe a fannin da kake karatu kenan. To sauran ka watanni kaɗan ka gama kenan. So sauran ka watanni kaɗan ka yi aure kenan.
Na corona ya riga ya shigo.
Corona ya riga ya shigo. To yanzu idan ka gama makarantar kana samun mata wacce kake so, za ka yi aure?
Ba fa dole bane.
Ina binciko ma masu sauraro ne saboda mutum kusan 10 suka aiko min wannan tambaya.
Tabbija. Ni ba wani tsoho ba ne ba.
To yanzu bari mu je ga tambaya ta gaba. Tambayar ta ce, me yasa baka koma Lagos har yanzu ba, duba da yadda yawancin ƙwararrun rappers, wato mawaƙa ɗin Najeriya, na can?
Okay. Yanzu take for example, ga da wani
Misali.
Ba da example. Ta ya za a yi wanda ke Yoruba rap zai zo arewa ce za yana so a san shi a gaba ɗaya arewa, amma kuma Yoruba zai dinga. In gane, ba za a gane me yake cewa ba. In gane ai. So amma mene, idan dan arewa ya tsaya a arewa ya gina kanshi, ya gina fan base, in gane, to idan sai ka je wani waje, it will be easier for mutane su karɓe ka a can in ka je, kin gane? Amma ba a san ka ba a waje, ka faɗo ka ce kana so a san ka, akwai problem.
Wato zai fi Wato zai fi sauƙi ka gama gina kanka a arewa sannan ka fasa ka tafi kudancin Najeriya.
In ka je can ma za a ɗauke ka irin za a girmama ka, kin gane ai.
Na fahimta. Wato ba ka so ka shiga can kan.
Yes, two different markets ne. Lagos market is different.
Kasuwanni daban-daban ne.
Yawa.
To tambaya ta gaba, tambayar ta ce, a wata hira da aka yi maka an tambaye ka, a wata hira da aka yi maka kwanakin baya an tambaye ka tsakanin Kano da Kaduna wacce ce ka fi so, a wato cikin jihohin biyu wacce ce ka fi so, amma ka ƙi ka zaɓa Kaduna. Kaduna ce jihar ka. Ka gane, wai gaba ɗaya biyun ma baka zaɓi kowanne ba saboda ba ka son ka saɓa ma wani. To me yasa baka zaɓi Kaduna ba? Saboda Kaduna ce jihar ka, kana gujewa Kaduna kenan?
Ki san me ke ɓata min rai? Abin da ke ɓata min rai shine na shiga Twitter ga an sa Kaduna versus Abin nan na ɓata min rai.
Kano. Me yasa to?
Like really, irin what's the point?
Wato kana ganin ba
Ni a wajena duk waje ɗaya ne wallahi, duk waje ɗaya ne.
Duk dai arewa ce.
Duk arewa ce kawai, so
Tambaya ta gaba aka ce kayi rikodin waƙa da Dija, yaushe za ka sake waƙar?
Very soon gaskiya. Ban sa date ba, amma very soon. In fact, maybe shi ne ma next song ina da saki.
Wato shine waƙar ka na gaba da za ka sake?
Yeah, maybe.
To tambaya ta gaba, wani irin gudunmuwa waƙoƙinka suke bayarwa ga matasa da kuma al'adar Hausa?
Well, waƙa na da nake yi, ina waƙa na nishaɗantarwa ne, kuma ina yin na faɗakarwa. Ina yin na faɗakarwa. Shi kuma al'adar Hausa akwai, well, mutane da yawa ba su sani ba, amma akwai Turawa da yawa da suke bina. Kuma irin in suka shigo direct message suna
Suka shigo wajen ajiye maka sako kenan.
Sun fi irin emphasizing akan irin Hausa, irin Dan a profile na sa Hausa rapper, so irin they are curious to know irin more about Hausa. Kin gane ai?
Wato sun ga ka rubuta Hausa rapper a cikin bio suna so su san mene akan al'adar.
wasu sun san Hausa. Yeah, wasu sun san Hausa, wasu ma sun ma iya Hausan, saboda irin akwai Hausawa around the world, irin kuma suna da irin alaka da su, kin gane ai? So wasu suna son su san menene more about Hausa, wasu kuma already sun san Hausa, kawai suna son irin su san cewa eh, suna bin wani wanda gashi nan yana da wani al'ada kuma yana yin rap, amma kuma ya koma al'adar shi, abin na burge su. So I think, yeah, we are doing a good job, so.
To, me yasa ka fiye son waƙa da Hausa yanzu a cewar wani?
Ina sa da Turanci, ina iya da Turanci.
Amma me yasa baka yin, ina jin yana nufin me yasa baka yin waƙa Turanci zalla?
Well, okay, gaskiya ba zan iya yin waƙa Turanci zalla ba, sai in ta kama su.
Dole sai ka sa Hausa.
Saboda mutanen mu, in na yi waƙa Turanci zalla, it's like kamar bana rapping Hausan kuma again, kin gane ai? Ko kuma mutanen mu sun fi so irin sun fi feeling abin ka saka Hausa. Dan na gaya miki, farko mun fara waƙa ne da Turanci. Muna saka Hausa, muna fara sa Hausa, wallahi kawai ga abin ya canza kawai, irin muka fara samun.
Wato kana nufin kenan Hausar da kuke sawa yana sa kuna samun karbuwa sosai.
Shine har wasu ƴan wasu kabila ma, kabila zan ce. Ya, sun fi irin ba da irin attention, irin suka ga cewa kana Hausa ne, sai irin abin.
Idan kana Hausa sun fi mayar da hankali.
Yauwa.
Na fahimta. To, tambaya ta gaba ta ce har yanzu kana aiki da Empower ƙarƙashin Dr. Easy?
Yawwa.
Mr. Easy? Yeah, well, yeah, I can't really say tukuna, but yeah, kind of.
Kuna tare har yanzu kenan.
Yeah, muna tare, insha Allah. Akwai abubuwan da za a yi nearest future, insha Allah.
To, wani ya ce ina ne ƙauyen ka kuma ina ka tashi?
Gaskiya asalin mu 'yan Zaria ne, amma na tashi a Kaduna.
Ka tashi a Kaduna. Okay.
Yeah.
To, wani ya ce ya ji raɗe-raɗin cewa Good Music sun tashi signing ɗinka. Gaskiya ne ko ba gaskiya?
Good Music.
Ba gaskiya ba ne wancan.
Kai, gaskiya ni ma yau na fara jin wannan.
Hmm?
Yau na fara ji. Amma Normal ne, ba wani abu ne, sai mu samu agreement.
Yau ka fara ji. To in suna so su yi za ka yadda kenan.
Ya, zan iya yadda mana.
To.
Ne ba aka sa ni wani abu daban da ba zan iya ba.
To, tambaya ta gaba ta ce, ka taɓa yin waƙa da Hausa zalla?
Eh mana.
Hausa zalla, baka saka kalmar Turanci ko ɗaya ba.
Bai taɓa ba.
Kai, anya.
Babu.
Baka taɓa ba kenan.
Gaskiya.
Baka taɓa ba?
Gaskiya ban taɓa ba.
Okay. Amma kana sha'awar yi?
Gaskiya ina ga ma fa maybe na taɓa yi, ban sani ba, amma.
Ka sani ba, kila ka manta, amma ba
Ce in faɗa ne, ban san gaskiya, amma ina ga na taɓa yi. Na taɓa yi, ban sani.
To, wani ya ce me ya faru da Facebook ɗinka?
Facebook ɗina? Wallahi hacking aka yi.
Oh.
Ya, wasu professional hackers suka yi hacking ɗin page.
To, Wato an ƙwace shafin naka kenan. Baya hannunka.
Bayan da zan yi.
To, na san kila sun canza suna ko sunan har yanzu yana nan DJ.
In yaushe. Sun canza. Amma na buɗe sabo, DJ Abba. Yeah.
To, cikin mawaƙan Najeriya wa za ka so ka yi waƙa da?
Ado Gwanja.
Dukan su wallahi.
Ba wani mutum ɗaya da hankalin ka ya fi karkata zuwa cewa kana so ka yi waƙa da shi ko ita?
Yeah, ina so in yi waƙa da Wizkid, ina so in yi waƙa da Naira Marley, ina so in yi waƙa da Burna Boy ma. Sai wane ne? Suna nan da yawa gaskiya da nake so in aiki.
Ne a lokacin Diesel ya
To, tambaya ta gaba ta ce, yanzu da ake azumi, ya kake samun lokacin yin waƙoƙinka?
Na?
Gaskiya tun da aka fara azumin nan ba, I don't think na yi wani waka ba.
Okay, kawai kana mai da hankali kan me kenan.
Gaskiya kawai yunwa ma ai, awa. Allah.
Kai da haka wasa da azumi.
Abinci, sorry. Azumi.
To kaga wani abin da ka faɗa, za mu zo ga tambayar mu ta ƙarshe. Yana magana ne kan abinci, ya ce me yasa baka da kawaici ne idan aka zo kan magana abinci kai lallai sai ka nuna hannunka?
Gaskiya ina da kawaici when it comes to abinci. Wurin ina cin abinci ba, akwai da abincin da ba kallo nake ba.
Aba.
Eh.
To, yanzu mun ansa tambayoyin mutane, mun ansa tambayoyi na ga haka muka zo ga ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Amma ka sa mun kusa awa ɗaya ko?
Oh yeah, sure.
4 muka fara yanzu. Ok, ni a nan 4, ku a lokacin ku ƙarfe 9. Yanzu kafin mu rabu ina so kai wa masu sauraro waƙa. Ba da so samu ne saboda ka riga ka yi ta.
To wanne zan yi?
The Neptune.
Oh, yeah.
Oh.
Eh, to kai mana wannan.
Ya ma farkon yake?
Din, a'a, ɗaya ya ake faɗa. Din, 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 din.
I really do not want to be the type of guy that shows you hesitant.
Ɗaya, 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 kafin ɗaya, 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 ɗaya. Bari in maka kiɗi.
Ai ba zai ci ba.
Kai, kai, ci gaba.
Ai ba zai ci.
Ci gaba.
I really do not want to be the type of guy that shows you hesitant and no type of I don't have a diamond ring. I see you to you that I'm a king. Yes, never I see you with anybody. I get jealous 'cause you're the queen of my heart, you're my precious. Take it down, I'll be there soon. Kafin nan, saurari waƙan DJ Neptune. It is true. It is clear I'm in the best. I don't have money, I don't have a BMW. YNS, this is not BMW. I'm like,
YN, YNS is not BMW.
Yeah.
Ci gaba, ci gaba, sai ka kai ƙarshe. A'a, a'a, ba zai yi ba sai ka kai ƙarshe.
Da abun fara.
Wa kake cewa ya tuna maka? Ah. Ya za ka yi haka?
It is true. It is clear that it is true. It is clear I'm in love with you. If you tell me no, I don't know what else I'm gonna do. I don't have money, I don't have a BMW. YNS, this is not BMW. But soon,
I'm gonna own a car.
Soon, I'm gonna own a car. Soon, we're gonna have a big family. And soon, our child is gonna call me I'm a real timid fella, but I got Stella. If the beat goes off, then I'ma go a cappella. I hella care about my Cinderella. She's better than the Stella. Hey. Gaskiya, this is one problem that I have. Ina yawan manta lyrics, yeah, especially when I'm on stage.
To amma duk yawancin waƙoƙin da kake kamar freestyle ɗin da kake kana sakewa akan Instagram ɗinka, na ga hadda kake yi ai.
Yeah.
Ya kake samu duk kuma ka haddace daga farko har ƙarshe?
Well, kawai it's just for the time being. Ni in na riƙe ba kai na bai wani tsaya saboda I have too many things running. So, yanzu kamar yadda kike gani, I did it and na manta wasu wajaje. So haka dai kawai. Akwai su da yawa ka sai ma a stage ne idan na fara manta su.
A'a, sai ka hau kan gaban mutane za ka yi waƙa kuma ka manta? Yana faruwa da kai? Amma to ya kake kasance kanka irin wannan yanayi?
Dole haka nake wa fans, for fans ci gaba.
Okay. Na kan ga wasu videos ɗinka kana kan stage gaban fans ɗinka kana waƙa. To akwai lokacin da ake ɗan ɗaukar da waƙa sai a ce su su tada, wato su su ci gaba da waƙar. Ka manta kenan a lokacin.
Gaskiya na manta.
A'a, to yana faruwa ai, kowa ma yana haka.
It happen. So.
To, masu sauraro, akwai wani abin da kuke so mu taɓo kafin mu tafi? Bari mu duba cikin comment section, maybe akwai wasu abubuwan da suke faɗa.
Saboda mun kusan cika lokacinmu, dama awa ɗaya. To yana ji ba wani abu ko?
Gaskiya.
Eh, akwai wani abu?
I don't think so.
To. Malam Haruna aka DJ AB, mun gode da ka bamu lokacinmu. Sai mun sake haɗuwa insha Allah.
To, ni ma na gode, na gode Hajiya Madina, na gode fans ɗina da suka zo da fans ɗinki da suka zo suka kalle mu, da suka ɓata lokacin suka kalle mu, suka kalli wannan hira.